Assalamu alaikum Mustapha Ad Umar. Kana lafiya? Ya ibada, ya aiki? Masha Allah, to gashi dai. A yayi haka. Gashi nan ina bakin harami Mustapha Ad, na ce bari in bugo maka in gaishe ka, in muku fatan alkhairi. Ma ansa kalmar shahada, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ga ma bakin harami yanzu magana da nake da kai, yau 31 ga watan 10 2023, a daidai bakin harami yanzu haka nake maka wannan magana. Za mu yi sallar isha'i kenan, amma ba a riga an kira sallah ba, ana dabbe da kiran sallah din. Na ce bari in kira Mustapha Ad Umar in gaida Kibla FM da yan uwa da abokan arziki. Kakamance dai mai Tsumburbura da yake magana a baya. Mustapha Ad, ina gaisuwa.
Alhamdulillah, kuna sauraron mu on Kibla FM, suna na Fuad Umar. Wannan bawan Allah da kuka gan yana magana kan video daga masallacin Haram, ya musulunta yau, makau kenan. A da yana bautan turu Tsumburbura. Mun zo da shi nan a Kibla FM, muka yi tattaunawa da shi, muna fahimtar da shi menene musulunci da kaɗan da muka sani. Wasu maluma sun kuma sun taimaka suka mishi bayani. Wasu kuma suka yi hushi suka ce wai a bar kawo mai bautan turu Kibla FM domin bautan turu yake yi, bai kamata musulmai muna tattaunawa da shi ba. To alhamdulillah, shi muka samu haƙuri, muka ce dole ne a yi tattaunawa da kowane ne inda mai shi yana so ya fahimci musulunci. Ta wannan hakurin da muka yi ya sa yau gashi nan bawan Allah ya zama musulmi. Shi yasa duk inda kake duniya, ka ta samun haƙuri tsakanin kai da wani da kake gan yana wani addini daban da ba irin naka ba. Ka samu mishi haƙuri, kaka yi kyaman shi, kaki yi kyamanta, ka ku ji da waɗanda suke nan da za su ce wai kuna bata lokacinku domin kuna tattaunawa tsakanin ku da ire-ire waɗanda suke bautan turu da sauransu. Lokacin da Allah zai shiryar da mai shi ba lokacin da kai kake tsammani ba ne, lokacin da Ubangiji ya ga dama. Shi wannan bawan Allah da yau ya zama musulmi, muna taya shi murna. Muna fata Ubangiji ya kiyaye shi duniya da lahira. Muna fata kuma Ubangiji ya ba shi ƙarfi da kuma ya kara mishi imani da fahimtar addinin musulunci. Ya kara mishi ƙarfi da imani da fahimtar addinin musulunci. Aiki ne Allah ya ba shi ikon yi. Waɗanda kuke sauraron mu on Kibla FM, duk inda kuke sauraron mu, suna na Fuad Umar, ina hope dukan kuka have a good day. Na ce muku salam wa rahmatullah wa barakatuh.